Sai a ce ai Ali Nuhu ma digiri yake da shi. Ai digirin banza ne. Mutum ya digiri kuma ya koma yana rawa da 'yan mata. Ai digiri ya lalace jama'a.
To fa, zazzafan martanin Sheikh Albani Zaria zuwa ga jarumin Kannywood wato Ali Nuhu, kamar yadda a yanzu haka wannan martanin na Sheikh Albani Zaria ya yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane matuƙa. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya tura shi ne zuwa ga Ali Nuhu da sauran jama'ar Kannywood. Inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko Sheikh Albani Zaria ya tura wani zazzafan martani zuwa ga Sarki Ali Nuhu, kamar yadda a yanzu haka wannan bidiyon ya yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane matuƙa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, mafi akasarin mutane da yawa suna magana akan irin tafsirin da Sheikh Albani Zaria yake, inda ba za ka manta ba a yanzu haka Allah ya karɓi rayuwarsa. Amma kuma mafi akasari duk tafsirin da ya da kuma irin wa'azin da yake wa mutane, duk abin da ya faɗa sai ka ga ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mafi akasari idan aka ɗauko wasu daga cikin wa'azinsa da yake wa mutane, to za ka ga cewa a lokacin da ya faɗa ba ya abin ba, amma kuma daga baya abin yana faruwa. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke maganganu a kan malamin, suke cewa Allah ya mai baiwa da yawa, domin kuwa mafi akasari a yanzu haka za ka ga ana bayyana karatunsa, abubuwan da suke faruwa a yanzu sai ka zata a yanzu suka faru, to tun da ya bayyana hakan kuma a yanzu haka suke tasiri a jikin mutane. A yanzu haka a wannan karan Sheikh Albani Zaria ya yi magana ne akan jarumin Kannywood wato Sarki Ali Nuhu, kamar yadda ya yi magana akan mutane waɗanda suke bayyana cewa ai Ali Nuhu ma digiri ne da shi, kamar yadda ya bayyana cewa digiri ya zama abin banza, domin kuwa a yanzu haka Ali Nuhu yana da digiri amma ya ƙare da rawa da mata. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon Sheikh Albani Zaria ya tura shi direct ne zuwa ga Sarki Ali Nuhu da kuma jama'a waɗanda suke maganganu a kan digiri. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa mafi akasarin malamai ba sa goyon bayan fina-finan Hausa da ake, domin kuwa suna bayyana cewa ɓata tarbiyyar yara ake. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa babu ɓata tarbiyyar yara, sai dai idan yaronka ya lalace daga gida. Kamar yadda su jaruman Kannywood ɗin haka suke bayyanawa da kansu, suna cewa su ba sa lalata tarbiyya, sai dai idan yaronka ne dama baka koya mai tarbiyya ba. Su a yanzu haka a tunƙawansu da suke shine su gyara tarbiyya suke ba lalatawa ba, amma a yanzu haka mafi akasarin malamai suna musu hakan, suna cewa ba tarbiyya suke koyarwa ba, sai dai su ƙara lalata tarbiyyar yaran mutane a sanadiyyar fina-finan da suke. A yanzu haka mai sauraro, mafi akasarin mutane waɗanda suka kalli cikakken bidiyon da Sheikh Albani Zaria ya yi zuwa ga jarumin Kannywood wato Ali Nuhu, mafi akasarinsu suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, domin kuwa wasu da yawa suna bayyana cewa wannan maganar da Sheikh Albani Zaria ya yi gaskiya ce a kan jarumin. Haka zalika ya kamata a ce mafi akasarin mutane su nutsu su san abin da suke, kamar yadda a yanzu haka su ma mutane sun tabbatar da cewa maganganun da Sheikh Albani Zaria yake a da a yanzu haka suke tabbata. Kamar yadda a yanzu haka mutane suna cewa Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, kuma Allah ya sa duk abin da muke aikatawa ya zamto alkhairi a gare mu, ya zamto zai cece mu a ranar gobe alkiyama. Amin summa amin.
To mai sauraro, ka ji dai irin zazzafan martanin da marigayi Sheikh Albani Zaria ya tura zuwa ga Ali Nuhu. Mu dai a yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.